To fa, a halin yanzu abu ya ɗau zafi domin ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Gini sun yi alƙawarin za su shiga wa ƙasar Nijar yaƙi ga duk wanda ya kai wa ƙasar Nijar hari. Sai kuma ƙasar Algeria da ake raɗe inda cewa su ma su shiga wa ƙasar Nijar yaƙi. Kun gani abin da suka rubuta a website ɗinsu. Kun gani, strongly condemn, su ba sa bin goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar. Sai kuma wannan hoton da yake yawo da yake nuna ƙarfin sojojin ƙasashen Afirka baki ɗaya. Kun gani, Najeriya ce ta huɗu, Egypt ta ɗaya, sai kuma Burkina Faso ta 26. Nijar ta 25 ce, Mali ta 21 ce. Wanda hakan ya nufin idan aka haɗa sojoji da kuma kayan yaƙin Mali, Nijar da kuma Burkina Faso baki ɗayansu, ba su da rabin kayan yaƙin Najeriya ko kuma yawan sojin Najeriya. Ba na bin goyon bayan yaƙi, ba na son a yaƙi kuma ba na ƙauna a yaƙi. Amma wasu mutane suna ganin da cewa waɗannan sojojin fa suna tsoron kada abin ya zo kansu ne, domin dukan su ma juyin mulki suka yi a ƙasashen su. Domin idan suka bari aka haɗa ƙasar Nijar wannan juyin mulkin, to fa su ma ko ba daɗe ko ba jima abin zai faɗa kansu. Wasu mutane suna ganin da cewa ai ba Muhammad Bazoum ne cancanta a juyin mulki ba a halin yanzu. Akwai shugabannin ƙasar da Afirka sun fi shekara 40 suna mulki, irin su ya kamata a yi juyin mulki. Taƙaice muku dai, a halin yanzu ra'ayin Afirka ya rabu gida biyu. Wasu suna ganin da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ya ƙyale waɗannan sojin, ya tausaya talakawan Nijar. Domin idan aka je aka yaƙin aka yaƙo, talakawan Nijar su ne za su faɗa wahala. A yi kashe-kashe, a yi ruguje-rugujen gina ne, sannan a kore su da gidajensu. Uwa uba a yi musu asarar tattalin arziki. Wasu suna ganin da cewa wannan abun kunya ne a cewa mu 'yan Afirka wai makota da makota muna yaƙar junanmu. Wasu kuma suna ganin da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu abin da yake daidai ne ya je shi ya kwato demokaradiyya a ƙasar Nijar. Don kuma idan aka bari abin ya ci gaba da haka, kowace ƙasa ma za a ci gaba da yin kuɗin, kuma kowa ya san wahalar mulkin soja. Shin me ra'ayinku? Allah samu dace.